Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar MTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da zamu kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muku muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kai hari kan ayarin motocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka kuma an kashe 'yan fashin daji 9 yayin arangama da 'yan sintiri a nan jihar Plateau. A labarin ƙetare ma, wani ɗan Afirka ta Kudu ya isa birnin Makka don yin aikin hajji bayan shafe tafiyar shekaru 3 da ƙafa. A ɓangaren ta maula kuwa, za a bincike yadda aka zira ƙwallaye 187 yayin wasanni biyu kacal a Saliyo. To kanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Gwamnatin Najeriya ta bayyana damuwarta da ɓacin ranta kan wani irin hari da aka kai wa ayarin motocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kusa da garin Dutsen Ma na jihar Katsina. Wata sanarwa da Malam Garba Shehu mai magana da shugaban ƙasar ya fitar ta ce an kai harin ne kan ayarin motoci ɗauke da jami'an da ke wa shugaban hidima yayin da suke kan hanyar su ta zuwa Daura gabanin bikin babbar sallah. Sanarwar ta kuma ce shugaban Najeriya ma baya cikin ayarin motocin. Garba Shehu ya kara da cewa wasu mahara da ba a tantance ko su wane ne ba sun yi wa ayarin wuta kwanton bauna kuma sun buɗe wa jami'an wuta. Sai dai sanarwar ta ce jami'an da ke tsaron lafiyar shugaban ƙasa sun yi nasarar kare kansu kuma sun kora maharan. Cikin jami'an tsaron akwai 'yan sanda da soji da kuma DSS. Har yau kuma akwai waɗanda za su tarbi shugaban ƙasar Najeriya idan ya isa garin Daura, da masu bashi tsaro da kuma masu masa hidima da 'yan jarida. A ƙarshen sanarwar ta ce an ba wasu mutum biyu cikin jami'an da ke cikin ayarin motocin kulawa a asibiti, kuma sauran jami'an sun isa garin na Daura. Masarautar Katsina ta sanar da dakatar da hawan daushe a lokacin babbar sallah da za a gudana a ranar Asabar mai zuwa. Dakatarwar ta fito ne a jawabin da mataimakin sakataren majalisar masarautar jihar Sula Mamman ya fitar a ranar Talata, inda ya ce an dakatar da bikin ne saboda matsalar tsaro da ake fama da shi a jihar. A cewar Mamman D, Sarki Almumini Kabir Usman ya nuna matuƙar damuwarsa akan matsalar tsaro a sassan masarautar, inda ya ce zai halarci sallar Idi ne kawai a ranar Asabar. Ya bayyana cewa sarkin ya shawarci al'ummar musulmi da su ci gaba da yin addu'o'in samun zaman lafiyar a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Bikin Durba dai ya samo asali ne tun shekaru aru-aru, kuma ya ƙunshi baje kolin fasahar hawan doki daga gundumomi da masu faɗa a ji waɗanda ke nuna girmama ga sarkin a ranar Idi da aka fi sani da hawan daushe. A nashi ɓangaren, sarkin ya buƙaci tawagar 'yan majalisar masarautar da hakimai cikin jerin gwanon dawakai da aka fi sani da hawan bariki su je su yi mubaya'a ga gwamnan jihar kwana guda bayan kammala Idi. Rahotanni daga nan jihar Plateau na cewa 'yan sintiri sun yi nasara hallaka 'yan fashin daji 9 yayin wata arangama a garin Zak mai tazarar kilomita 40 daga garin Wase, shalkwatar karamar hukumar Wase. Wani shugaban matasa a Wase ya tabbatar wa manema labarai da faruwar lamarin, inda ya ce abin ya faru da misalin ƙarfe 9 na safiyar Lahadi, kuma su ma wasu 'yan sintiri 3 sun mutu yayin gwabzawar. Shi ma Manjo Ishaku Takwa mai magana da yawun rundunar tsaro ta Operation Safe Haven ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an fatattaki 'yan bindigar. Kafin faruwar lamarin dai, maharan sun baiwa mutanen wasu ƙauyuka da suka hada da Sabon Zama, Gindin Dutse, unguwar Tsohon Soja, unguwar Yohana da Mangu da ke Wase wa'adin su fice daga yankunan su ko kuma su fuskanci hare-hare. Hakan ya sa mazauna yankunan da lamarin ya shafa suka yi gudun hijira zuwa garin Wase saboda fargabar harin. Koke-koke kan rashin ababen more rayuwa a wasu yankunan Najeriya ba sabon abu bane, amma labarin ya sha bamban ga al'ummar Zinariya.
Zinariya wani ƙaramin tsauni ne a nan tsakiyar Jos, fadar jihar Plateau. Al'ummar yankin sun shafa shekaru da dama suna rayuwa a kan shi, amma ba tare da cin moriyar muhimman ababen da ake buƙata domin gudanar da ingantacciyar rayuwa ba. Duk da kasancewa anguwa a tsakiyar birnin Jos, mazauna Zinariya ba su da tsaftataccen ruwan sha da asibiti da kuma hanyoyi, sannan makarantar da aka gina musu ma ba ta aiki. A yin wata hirar tashar BBC Hausa, wani matsaunin anguwar Muhammad Musa Faki ya ce hatta mata masu juna biyu da ƙyar suke hawa saman tsaunin saboda tudun sa da kuma rashin hanyoyi. Ya ce ba su da asibiti da zai taimaka wajen jinya marasa lafiya idan matsalar tsaro ta taso, sai dai su tafi asibiti a cikin gari. Ya ce ba su da asibiti da zai taimaka wajen jinyar marasa lafiya idan matsala ta taso, sai dai su tafi asibiti a cikin gari. Har wa yau Muhammad ya ce ruwan sha ma sai dai su saya domin rijiyarsu ta burtsatsai tana kafewa da rani. Ga ɓangaren labarin ƙetare, wani ɗan Afirka ta Kudu ya isa birnin Makka don yin aikin hajji bayan shafe tafiyar shekaru 3 yana tattaki. Cikin wani faifan bidiyo da Daily Trust ta wallafa, mutumin ya bayyana cewa ya yi tattaki ne zuwa birnin na Makka. Alhajin ya ce da zarar ya kammala aikin hajji zai kama hanya ya koma gida a kafa kamar yadda ya biyo hanya ya je Saudiya. A wani labarin ƙetare na daban kuwa, manyan ministocin Birtaniya sun yi murabus sakamakon cece-kucen da ake yi kan Prime Minister Boris Johnson. Ministan kuɗi Rishi Sunak da ministan lafiya Sajid Javid duk sun bayar da takardar ajiye aikin su, lamarin da ya jawo matsin lamba matuƙa kan Prime Minister Boris Johnson. Ana zargin Boris Johnson da yin kalamai da dama masu cin karo da juna, domin a kwanakin baya sai da aka yi ƙuri'ar raba gardama kan Minista Johnson ɗin. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ministan lafiya Sajid Javid ya wallafa takardar ajiye aikinsa inda ya ce ya magana da Prime Minister domin ya yi murabus. A labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Saliyo ta ƙaddamar da bincike bayan an ci ƙwallaye 187 a gasar wasan ƙwallon ƙafar ƙasar a wasanni biyun farkon da aka buga. Hukumar ƙwallon ƙafar ta ce za ta binciki jami'ai da 'yan wasa akan yadda aka yi har ƙungiyar Golf FC ta ɗorawa Kogima Lebanon ƙwallaye 91-1, yayin da kuma Ƙaho Rangers ta yi wa Lumbembo United ruwan ƙwallaye har 95 ba ko ɗaya. Idan har aka tabbatar da sahihancin ƙwallayen da aka zira, wasan zai kasance wanda aka fi zira ƙwallaye a cikinsa a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin ni salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube, dukansu at Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da bibiya da kuma jin daɗin ku ga tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.